Akwai wani sakaci da akan ɗanyi na masu karantarwa. Yanzu wanda ya fito kwanan nan, kiran da yaron yake yi, ai ba a ce a ɗauki makami ba, ba a ce a yi faɗa ba. Yanzu kenan bai da jama'a, bari ya samu jama'an kansa ta huru, aƙidar za ta fito. Shine yaƙi. Ɗan Tatsine da haka ya fara, Boko Haram da haka ta fara. Kuma wannan aƙidan, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, aƙida ce ta Boko Haram ake raya ta cikin hikima. In suka tafi akan wannan tsarin, wannan karatun ma ba mu isa mu yi ba. Ka isa kai kiran sallah? Kana jin kiran sallah yana daɗi ma wasu? Ai bai daɗi ma wasu. Sallan da kake din yana daɗi ma wasu? Bai daɗi ma wasu. To amma ni ina jin mamakin yadda gwamnatin Najeriya take sakaci akan wasu abubuwa da suke tasowa, daga ƙarshe kuma sai zo su zama manyan al'amari ya fi ƙarfin al'umma.
Yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen biɗa, wajen hada Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, ko yayi shahada.
Shi addinin Musulunci a koyaushe addinin adalci ne. Ina fata mun fahimta. Kuma addinin Allah ne. In ba dan dalilin addinin Musulunci addinin Allah ba ne, to da an gama da shi tun tuntuni. Ina fata mun fahimta. Saboda Allah ya faɗa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Arna ba za su gushe ba suna yaƙar ku akan addininku har sai sun mai da ku kun yi ridda, in har za su iya haka. To don haka a koyaushe daidai yanzu da kake kallo ɗin nan, ba su gushe ba suna makirci kafin gari ya waye wa musulunci da ko musulmi. Haka ne? To babban abin da ya kamata musulmi ya yi shine ya yi aiki da tunaninsa akan dukkan bala'o'i da problem da suke fuskantar musulmi da kuma musulunci. Ina fata mun fahimta. Kuma bala'o'in tana zuwa ta kowane hanya. Hanya na farko shine akan shigo da ita ta hanyar karantarwa da kuma malanta. Sakamakon shi mai karantarwa yana da tasiri fiye da inda baka tunani. An fahimta? Yana da tasiri. A bashi kawai, bashi. An fahimta? Ina ce yayi Malam Misbahu. Sakamakon shi mai karantarwa yana da tasiri mai ƙarfi akan al'umma wajen karantar da su ko wajen ɗaura su akan abin da ya wato abubuwa. To sannan sai ya zamanto ana shigo da musiba ta irin wannan hanya ɗin. Yanzu idan kun lura, akwai wani sakaci da akan ɗanyi na masu karantarwa. Yanzu wanda ya fito kwanan nan yake cewa dimokuraɗiyya kafirci ne. Eh, wannan haka ne. Na fata mun fahimta. Abinda duk ba musulunci ba ne, wannan haka ne. Abinda aka sani kenan. To amma ita wannan dimokuraɗiyya da aka saka ta, kai ka saka, ni na saka, ka isa ka ɗaga? Ba kai saka ɗaga ba. Kenan ta zama lalura, haka za a yi. Da wannan muke samun gwamnoninmu, da wannan muke samun 'yan majalisunmu, da wannan muke samun alƙalanmu, da wannan muke samun duk wani abubuwa da ake tafiyarwa. Idan kuma ka yi, ka taimaki addininka. In baka yi ba, ka rugurguza addininka, baka kuma wakilci musulmi ba. Sauran duk waɗanda ba musulmi ba su ne za su tafi akan wannan tsarin. In suka tafi akan wannan tsarin, wannan karatun ma ba mu isa mu yi ba. Ka isa kai kiran sallah? Kana jin kiran sallah yana daɗi ma wasu? Ai bai daɗi ma wasu. Sallan da kake din yana daɗi ma wasu? Bai daɗi ma wasu. Dubi ƙasan China, akwai fa musulmai a majalisansu, amma sai da ƙasan China ta taɓa hana azumi. Duk inda kake kawai lokacin azumi za a tsare ka, ce zo ka zauna, ga abinci sai ka ci, kana so ko baka so sai ka ci. In ka ce kana azumi, to za su hukunta ka. A China sai da aka rusa masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Kuma akwai musulman a wajen. Ina fata kuna fahimta. Dubi ƙasar India, akwai musulman a ciki, amma minority ne, ba su da yawa. To amma dubi yanda ake yi wa musulunci a ƙasar India. Ko kuma manta ne? China fa rikicin coronavirus ɗin nan ne Ta sa suka ɗan sassauta wa musulmi, sabida an gaya musu cewa takurawa musulunci da kuke shi sa Allah ya fitar da coronavirus ta wannan wajen ku. A lokacin da fa an samu babban masallacin da ake ji da ita a cikin China an rugurguza ta, sun takurawa musulmi. Ko da 'yan China in suka shigo ƙasar nan, zaka ga wannan abin da ke kan wuyarsu ɗin nan Allahnsu ne, shine shugabanninsu. Nan India haka ne, ba haka ba ne? India in ka zo ka taɓa wa abunsu, ƙona ka suke yi. Shugaban ƙasar India an nuno shi yana cin kashin saniya a matsayin as a special meat. Saboda me yasa? Saniya Allah ne a wajensu. Ina fata kun gane. Suna da manya-manyan gumakansu a wajen. Musulmin fa suna can, amma fa ba su da yawa. Ka duba yadda ake musu cin kashi. To mu nan kuma ƙasar Najeriya musulunci ne ya kafa ta gabaki ɗaya. Duk ganuwar Najeriya musulunci ne. Mu ne ko muke da yawa. To sai muka tashi rashin hankali, sai muka dawo sai muka ce ba da mu yi aikin gwamnati ba, police ya fita, soja ya fita, immigration ya fita, kowa ya cire hannunsa gabaki ɗaya, duka wa'annan gabaki ɗaya mu bari mu dawo gefe. Na rantse da Allah, abin da ya faru a China sai ya faru a fiye da abin da ya faru a China sai ya faru a nan, fiye da abin da ya faru a India sai ya faru a nan. Kaga yanda Isra'ila ƙarara ta fito duk ƙasar musulmi tana kai musu hari, ba ɓoye ɓoye. America ba ta sa baki ba. Inda ƙasan kafirai ake kai wannan hari ɗin, me kake kallo? America za ta yi magana da wuri, za ta ce a dakatar. Ina fata mun fahimta. Da wuri-wuri za ta ce a dakatar. To kaga irin wannan da'awa da kuka ga ake yin ta kaɗan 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 kaɗan, na rantsi da Allah, al'umma sai ku yi hankali. Kuma hukuma ya kamata kar ta dinga sakaci da irin wannan da'awa ɗin, domin da kaɗan da kaɗan masu saurara suna nan. Social media yanzu ta yi faɗi. Na fata mun fahimta. Social media ta yi mene? Ta yi faɗi. Saƙon da yake shiga yana isa kan 'yan ƙasa. Akwai wawa, saƙon tana isa masa. Yanda kai ne hankali da ka ji saƙon, ba shi haka yadda zai saurara ba. Kuma mai isar da saƙon yana fa jan aya, mai isar da saƙon fa yana jan hadisi, duk da jahili ne kuma, amma kai ba za ka gane jahili ba ne. Lokacin da wani ya karɓi abin ya riƙe ta a cikin zuciyarsa, wallahi tallahi baka isa ka cire shi ba, saboda aƙida ne. Kun fahimta? Ita kuma mas'ala na aƙida ba a raba mutum da shi, tsoka ne, sai dai ka kashe shi akan haka. Jini ne, sai dai ka kashe shi ya zuba. Amma muddin yana raye, aƙida ba a raba ta da shi, ba a raba mutum da shi. To amma ni ina jin mamakin yadda gwamnatin Najeriya take sakaci akan wasu abubuwa da suke tasowa, daga ƙarshe kuma sai zo su zama manyan al'amari ya fi ƙarfin al'umma. Yanzu kaga kiran da yaron yake yi, ai ba a ce a ɗauki makami ba, ba a ce a yi faɗa ba. Yanzu kenan bai da jama'a, amma bari ya samu jama'an tukunna mana. Ina fata mun fahimta. Bari ya samu jama'an, kansa ta huru, aƙidar za ta fito. Shine yaƙi. Ina fata mun fahimta. Shine yaƙi. Waye bai yi ƙarfi ba zai fito ya ce ga abin da yake cikin zuciyarsa? Babu. Ɗan Tatsine da haka ya fara, Boko Haram da haka ta fara. Kuma wannan aƙidan, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, aƙida ce ta Boko Haram ake raya ta cikin hikima. Kuma wannan aƙidan da kake ji, wannan yaron zai samu mataimaka na fitan hankali a ɓoye, kai baka sani ba. Me mataimaka? Saboda kaga arna suna son wannan aƙidan, sanya yaɗa, za su taimaka masa. Eh. Allah ya saka maka. Allah ya saka maka. Yace kaga idan mutum ya lura ma tukunna halin da ake ciki na tsananin rayuwa, an takura wa mutane, mutane talauci ya buga su, ya buga su, ya buga su, sai kuma wani ya zo da aƙida ta da'awan ta'addanci, wallahi zai ce shi dama inda ya san yadda ƙahon busawa na tashin duniya take da ya busa. To tunda bai samu wancan ba, ga wannan, gwanda a gwabza ɗin ba, kowa ya ji a jikin shi. To kaga irin waɗannan rayuwa da mutane suke ciki, a zo ana irin wannan muguwar aƙida ana yaɗa ta, kuma mutane suna kallo. Har yau ba a kira shi aka yi muƙabala da shi ba, aka kai shi makura ba, kuma an bar shi yana ta Hira da mutane ana watsawa, wallahi ba ƙaramin sharri bace. Kuma malaman da suke ɗaure musu gindi, yau in na bi bayan wannan yaron akan wannan aƙidan, sai na ga ya fito da aƙidar irin wannan, sai in fito in ce ba ni ba kai. Amma mu ba mu fito da wani tsiya ba, ba abin da muka yi, gano gaskiya kawai muka yi a kurkuku. Amma fa sai da aka zo aka ce wai an barranta da mu. To alhamdulillah, ba tsiyar da muka yi. Kuma abin da wasu suke ta faɗa kan mu ma ƙarya suke. Kai dai kawai suna da kimar da su iyaye ne a gunmu, ba da mu ƙaryata su ba. Ina fata mun fahimta. Su malamai a wajenmu ba da mu ƙaryata su ba. Ina fata muna fahimta. So irin waɗannan aƙidun wasu malamai su fito su barranta da shi, saboda rashin barranta da shi ya jawo wancan kasuwancinsa ta kai har ana kallon abu. Yanzu wata hira da na gani jiya da daddare, raina ya ɓaci ba kaɗan ba. Na ce har ku tsaya ma kuna sauraron wannan, har ma a tsaya ana jiran wani abu, ba za a ɗauki mataki akan irin wannan maganan ba. Kaɗan kaɗan ana cusawa 'yan ƙauye da 'yan birni waɗanda ba su gane komai ba, a ɗan ja gutsurin aya ba a iya ba ma, a ja wani gutsurin hadisi ba a iya ba ma, ba a iya fassara ta ba daidai, kuma ana ɗaɗɗosana mutane. Shin wannan yaron ina yi karatu? Me karatunsa? Yana da haddan Qur'ani? Cewa aka yi an yi zama da shi bai iya jin aya ba balle fassara, kuma da malamai aka zauna. Abubuwan da duk yake faɗa ina yi karatu bai faɗa ba, sai kawai na ambatan mutum ɗaya ya yi karatun Qur'ani a wajen shi. To kenan zallan karatun Qur'ani sai ta baka dama ka gano wannan abin da Rijiyar Lemo kana ga yafi ka ilimi ya faɗa. Sauran duk malaman sun faɗi haka. Yaya aka yi wai mutane suke barin irin waɗannan ƙadangaru suna watsa tsiya a cikin musulunci ne? Wallahi in mu mun ga ba su ɗauki mataki ba, dole mu mu buɗe baki mu yi magana. Waɗanda suka yabe shi da ku fito ku ƙaryata shi, ku sa mutane su gane cewa maɓarnaci ne, ɓarna yake so yi. Domin wannan magana da yake yi, mu mun sani muna da gaggagaggan malamai. Kana ga Malam Jafar da ya yaƙi wannan aƙidar har aka sheshe mutu akan haka, ƙarya yake faɗa kuma jahili ne, bai da ilimi ne, ba don Allah ya faɗi wannan maganan ba. Har ya yarda akan wannan aka ce da aka shi har an kai likafa ne gidansa, aka ce ya shirya da aka shi, kuma ya tsaya ya ce ba zai fasa ba, har ya haƙura kuma aka kashe shi, ya kwanta a kabari dan ya faɗi gaskiya. Kana ga don Allah kai ka kai shi, wancan sun kai shi ilimi, sun kai almajiran almajiransu. Da wannan gaskiya hauka ne, hauka ne mutane su gane. Kuma ku yi hankali da irin waɗannan da'awa ta bankaura. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ka dawo 'yan jeji, 'yan fulanin nan da suke ta abin nan, dukkan yana da alaƙa da wannan 'yan jeji. Dan abin da zaka lura shine ɗan jeji a matsayinsa yaya haka? Eh? Ta yi na ciki aka kashe, a na waje aka kashe. Ta yi na kashe na waje, a kunna na cikin mun. Waye kashe ne? A kunna shi. Ai na cikin kuma na waje ba isa ai. Ku bar shi kawai haka ne, lalura ne, in ba ka ba da zai. Bar shi ai ana fahimta. Yanzu ku kalli 'yan daji in na dawo ta ɓangaren su. 'Yan dajin nan da kuka gani, na sake tunani akan irin wannan. Fulani ne, 'yan uwanmu ne ko musulmi. Haka ne? Fulani ne, 'yan uwanmu ne musulmai. To wayannan 'yan daji da kuke kallo, in daji ne ba inda babu daji, a kudu ma akwai daji ai. An taɓa zuwa aka koyawa 'yan kudu ta'addanci, 'yan dajinsu ba koya musu ba. To amma me yasa aka zo nan arewa, aka zo aka ɗiɗɗibi wasu? A'a. A'a. Yawa, a bashi haka, bashi kawai malaya. Me yasa a tunaninku aka zo aka ɗibi 'yan arewa ake koya musu wannan abu? Kaga ɗan Tatsine a arewa ne, Boko Haram a arewa ne, ko? To yanzu 'yan ku bar shi mana, ku bar shi. Yanzu na ciki ne yake ta wannan. A bar shi haka, je ka kunna, a bar shi ta yi. Tunda kuna ji ba matsala. Ku bar na'urar cikin da na wajen duka ba matsala. Gwanda ma ku kashe da cikin ya so haka sai abin nan. Na'am. Ana fahimta? Na ciki ne yake ta yi fa, na waje baya yi. Zo kai sai ta yi. Na'am. Ku bar shi haka.
Ana ganewa? Yanzu 'yan dajin nan da nake muku bayani, waɗannan 'yan daji, mutumin da bai san ba a addininsa ko a cikin boko, yaya aka yi ya iya riƙe bindiga fiye da polis? Ya ake yake sarrafa bindiga fiye da soja? Ku ɗan yi wannan tunanin. Kuna lura kuwa? Ku ɗan yi wannan tunanin. Yaya aka yi? Yanda aka yi ko shi ne, an gano shi musulmi ne, an gano shi jinin Ɗan Fodiyo ne, an gane, kuma an san cewa nan arewa ne, an gane. Don haka an koya masa haka, an koya masa wannan bindigan, kuma an cusa masa aƙidar ƙiyayyen 'yan uwan shi musulmai, kuma sai aka haɗa shi da babban makami ya je ya huce akan 'yan uwansa musulmi. Su kuma an tunzura su, su tunzura su yi kansu 'yan uwansu musulmi. Wanda suka haɗa sun haɗa, sun jaye gefe, sun gwara su. Shine abin da muke fama. Dan yanzu in sun tashi kidnapping da su ɗauki mutum, wa suke ɗauka? Ba mu ba ne? Ɗan arewa kuma? Haka ne ko ba haka ba? Kai an kama ka, ko an kama mamanka, ko an kama babanka, ko an kama wani ɗanka ko ɗan uwanka dai, ɗan arewa aka kama. Dan Allah, idan an maka haka, da ka ji daɗi a ranka? Haka kawai a sa maka wani kuɗi, miliyoyin kuɗi, har kana roƙo, kana roƙo, da ƙyar ka miƙa a sako ka, a sako maka ɗan uwanka. Wata ran ma sai ka je karɓan, kai ma kanka karɓi kuɗin, a ce an kashe ɗan uwanka, kai ma kwanta a kashe ka. Kaga in aka yi wannan, wa ake tunzurawa? Mu. Su kuma daga can ana ziga su, kuma an ba su makami, ana ce musu ba ku jin daɗi, a'a, ana kaza, ana kaza. An ba su makami, ana cusa musu zuga daga can. Kaga faɗan mun kama tsakanin mu da mu kenan. Ɗan arewa ya kashe ɗan arewa, ɗan arewa ya kashe ɗan arewa, ɗan arewa ya kashe ɗan arewa. Haka ne? To kaga wannan gaba ce ta hikima da ilimi. Su wa suke wannan abu? Maƙiya. An fahimta? Duk da akwai manya-manya a ƙasan nan 'yan kasuwa, kasuwancinsu ta harkan kenan. Ina fata mun fahimta. Kasuwancinsu ta wannan harkan ne. To a ƙarƙashin wannan, kuna fahimta? Jiya muke waya da wani, yake gaya mun, yake ce mun akwai gwamnan Kaduna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ni ban san shi ba, ni ban taɓa ganin shi ba. An gane? Ya tashi ka'in da na'in domin ya ga yaya za a yi a yi gyara a cikin ƙauyukan nan, su ajiye bindiga, a buɗe musu makaranta, a karantar da su, a ɗaura su akan tsari, a kuma fahimtar da su muggan aƙidar da ake cusa musu. Wannan alheri ne ko ba alheri ba? Alheri ne. To don haka muna masa addu'an alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma i biya shi. Duk wanda ya aikin alkhairi a faɗa shine abin da ya kamata. Ina fata mun fahimta. Ba ma kan aƙidar mu na da cewa komin aikin alkhairin da kai a zo a zage ka. Zan zo in biyo kan aikin da mai girma gwamnan Bauchi, Kauran Bauchi, ko kai la'anannin ina ne, ka san yayi aiki. Titin da yayi din wala ba abin zagi ba ne. Eh, aiki yayi. Kai ka je Wunti ka ga yanda yake fly over. To da haka gwamnan Kaduna, Allah ya saka mishi, ku ce amin. Allah ya saka wa gwamnan Kaduna da alkhairi, domin hanyar da ya biyo na sulhu da gyara da kuma daidaitawa cewa kar a bari a ci gaba da irin wannan, al'umma su suke cutuwa, su 'yancan 'yan daji su cutu, 'yan birni su cutu, kowa ya ji a jikin shi. Allah, Allah ya Ubangiji, Allah ya saka wa gwamnan Kaduna da alkhairi. Wallahi yanzu ni kaina ban isa in faɗi sunansa ba, ina tsammanin wai Uba Sani ne ko? Uba Sani. To Allah ya saka wa Uba Sani da alkhairi. Allah ya saka wa Uba Sani da alkhairi, Allah ya biya shi. Abin da yake so yayi kuma Allah ya ƙarfafa shi. Domin duk wannan bala'in da kake kallo, kuna karkaman wasa ne, inda ta shigo ta nan wajen sai kun rasa yadda za ku yi. Ina fata mun fahimta. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma tun da ya shiga kan wannan aiki din aka daina kashe-kashen. Ba ku ji abin ya shiru ba? To Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya shi.
Wannan shine addu'an da muke yi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya ƙarfafa shi, Allah kuma ya dafa masa, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya biya shi. Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya biya shi. Wannan shine addu'an da muke yi masa. Kuma wata dama na fara bayani akan alkhairin da mai girma gwamna yake yi. Tun da nake da shi bai taɓa bani ko sisi ba, babu wani shashashan in ya ji ana irin wannan sai ya ce ai an biya su ne, an ba su ne. Ba sisinsa ne taɓa shiga hannuna. An fahimta? Gashi dai ya ɗaure ni ko? To amma ni na ga aikin da kullum na bi ta Wunti sai na ga aikin da kuma ina mishi addu'an alkhairi. Yawa ni a dan adalci ne, ni ba ruwana. Ko ka zaga ko kar ka zaga, ko ka yaba ko kar ka yaba, na ga abin da zan yi. Na karatun Malam Ja'far na ji. Wai ya yabi Kwankwaso akan aikin shi. Ya yabe shi, ya yabe shi. Sai daga baya sai aka zo aka ce to malam fa ya shiga gwamnati. Ba haka ba ne? Ya shiga mene? Gwamnati. Sai ya zo yake cewa nan na zo na kwankwashi Kwankwaso akan kurakuransa, na kuma dawo kan ayyukansa na alkhairi, sannan kuka kama zagi. Yace mutane ku yi adalci mana. Ina fata mun fahimta. Yawwa. To Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya aikin alkhairi wannan shine. Yanzu ga Jamilu Barade, aikin alkhairin da yayi ba gashi ya zo saka sola a masallacin nan ba. Kowa yana amfana ko ba amfana? Inda mun ja daga da shi muka ja wuta da shi, da mu samu wannan sola din? Ai ba da mu samu ba. Da muka ja daga da gwamnati a da, ina ce yanzu muna son mu tafi da'awa, ba mu da moto. Ko ba haka ba ne? Ko ba da ku muke dunguran kuliya ba wajen tafiya din? Inda mun tsaya akan tsari wanda ya kamata da Allah da manzansa suka faɗa, ai da ba mu da wannan matsalar. Wayanda ba su kai mu ba yanzu ba gashi an babba su ba. Motan gawa ba mu da shi a nan. Ba haka ba ne? Da haka mu ba da mu roƙi mutum ba, amma in ka bayar ba mu roƙe ka ba, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba shikenan ba? Ba wanda ya isa ya ce ni na roƙe shi. A'a. Ina fata muna fahimta. Yawwa, sai dai ma cutuwar da muka yi ta yi. So don haka duk wanda ya yi wannan Allah ya saka mishi da alkhairi. Ko motan da'awa ko motan gawa. Ni da motan gawa ma gwanda motan da'awa, dan gawa in ya mutu ko aka faɗa da mu kai shi. Amma motan da'awa ita ce da mu shiga jeji mu dinga karantar da mutane abin da Allah ya ce. ‘Yan dajin nan duk mu dinga shiga. Ina fata muna fahimta. Yawa, duk mu dinga shiga. Ya fi mana alkhairi. Ko ka fassara ta da abin da ka fassara, ko kar ka fassara ta da abin da ka fassara, ya rage naka. Na ga Kabiru Gombe ya je yana bayani, na ce kana ɓata wa kanka lokaci ne. Shi ɗan adam makiri ne, abin da ya kulla a zuciyar shi na zargi so yake sai ya tabbatar da ita, kuma ba za ka raba shi da ita ba. Malamin ya zo yana faɗan irin wannan saboda ba a saba faɗan wannan ba, shi kawai kullum a yi ta faɗa da gwamnati ne, shi yasa mutane aka ɗaura tunaninsu akan wannan. An fahimta? Yawwa. Mu je karatu, mun san masu ci. Yawwa. Allah ya ba mu sa'a.